Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 8. A sanyaye ta karɓa, idan nama Furera za ta shigo da shi, to in sun raba gida biyu take raba ta ba Abida rabi. Sanin ya kamata ta ne haɗu da kyautatawar Abida, shi yasa zaman nasu ya ƙara daɗi. Ga yaranta ma rashin zamanta tare da su koyaushe bai sa tarbiyyarsu ta samu tangarɗa ba. Sa'adatu ba ta jin daɗin rashin girkin nasu. Gani take tunda sun fi su wadata, in za su dinga girki zai bambanta da nasu. Ita kuma za ta samu. To an dafa shinkafa da manja, shinkafan ma ta Hausa, da daddare kuma tuwo za a yi ta sani. In ba Abdullah ya kama ta wani ɗan abun ba, ba ta da kuɗi da yawa a wajenta. Ba ta ci abu mai gina jiki ba, ba za ta ƙara da ɗan ƙarfinta wajen aiki ba. Allah ya kawo sauƙi, sai ki samu Panadol ki sha. Abida ta ce mata tana ci gaba da gyaran barkonon da ta baza a cikin faranti. Ta amsa da ta sha tun a makaranta, ta shige ɗaki ta cire kayan makarantar. Ta ɗauko wayarta ta kunna tana bin katifa. Hannunta ya latso wajen kira, sai ta ga lambar Tayar ta fito a sama. Alama shine ƙarshen kiranta. Sai ta tsinci kanta da dasa hannu ta shafi sikirin ɗin wayar. Kewar shi kuma tana diran mata. Tana tuna bai kira ta ba jiya. Ita kuma ba ta da kati a wayar. Har ta karɓi wayar Fa'iza ta fara danna lambobin shi, sai kuma ta fasa. Haka kawai ta ji ba ta son kiran shi da wayar Fa'iza. In ta gama za ta iya gogewa, amma shi daga nashi ɓangaren ba ta son lambar Fa'iza a wayar shi. In za a tsare ta kuma ba ta da wani ƙwaƙƙwaran dalili da ya wuce ta ji a ranta ba ta so. Dalilin rashin kiran nashi take ta tunani a ranta, har bacci ya kwashe ta. Sai da Fa'iza ta tashe ta don ta yi sallar la'asar, tana alwala ta tana ta yi mafarkin Tahir ya kira ta. Da ta yi sallah sai ta fito tsakar gida. Ganin aiki dai ya kace mai musu, sai ta ji ba za ta iya langabewa da ta so yi ba. Musamman hango Abida da mafici tana ta faman fifita gawayi. Sai ta karasa tana faɗin tashi ki ga amma. Kai Abida ta girgiza mata. Ke da ba kya jin daɗi? Gawayi ne wannan. Buhun duk lema. Da daddare zan ɗan baza shi kafin safiya ɗan sha iska insha Allah. Take faɗi yayin da Sa'adatu ta miƙa hannu ta karɓe maficin. Da na yi bacci kin ga ban ma tashi da ciwon kan ba. Tashi ki ga. Dama ke fa amma ko ba jiƙaƙƙen gawayi ba sai ki awa guda bai kama ba. Hararar ta Abida tai. Kin san dai tun kafin a haife ki nake kunna gawayi ko? Sosai magana ta ba Sa'adatu dariya. Ta san dama sai Abida ta faɗi hakan. Kuma tun lokacin sai kin kai awa bai kama ba. Gawayin ne tun da can ma ya san yarki za ta samu kuɗi ki koma girki a gas, shi yasa yake miki gardama. Wannan karan Abida ce ta yi dariya. Akwai wannan ɓangaren na Sa'adatu, tsokanarta da Abida kaɗai take gani. Sai kuma Abdallah jefi-jefi, saboda tana da saurin fusata. Bata cika wasa da sauran 'yan gidan ba, su ma ba koyaushe suke saka ta a shirginsu ba, tunda sun san hali. Faɗanta dai ba koyaushe yake rabuwa ba. Abdallah ne kaɗai idan tana faɗa ya ja hannunta take bin shi. Amma ko bakin Abida zai taɓo bango ba za ta daina ba. In dukanta ta ma a wajen za ta kafe ba za ta gudu ba, ko kashe ta za a yi. Tana da wannan taurin kan da kafiya da Abida ta koma binta da addu'a a kai, tunda dukan da faɗan duk sun ƙi aiki. Duk wannan halayen nata a cikin yaran duka, ita ce take tsokana ta fiye da kowa. Ta mai da ita kamar wata kakarta. Kuma za ta ce a cikinsu duka, Sa'adatu ce idan ta samu abu take nufo ta kai tsaye. Sai dai faɗan da take yawan yi mata kan kwaɗayi ya daƙilar da wannan ɗabi'a tata. Sai dai wani lokacin za ta zo da abu ta ce mata, kuɗin makaranta ne da na tara amma. Don Allah ki zaman ki a ɗaki ki ci, kar ki ba kowa. Hasashen Sa'adatu na za ta yi kuɗi kuma, duk wani buri da za ta furta shi ya iso kunnuwansu, to akan irin hutun da za ta samar wa Abida ne. Amma yarinyar ki fa in ta yi kuɗi kullum sai kin ci kaza. Yan kaya ne ta gani a wajen wani za ta ce, wani leshi na gani amma zai miki kyau, bari dai kuɗin yarki su zo. Har wani lokacin sai ta tanka ta da wannan kuɗi dai Sa'adatu ai tun kafin su zo ma sun gama ƙarewa a lissafi. Ni kaɗai an gama kashe min su ai. Rana kuwa wuni za ta yi fara'a in ba wani ya taɓo ta ba. Ai suna da yawa amma ba ƙananun kuɗaɗe ba ne. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga gawayin ya kama. Tuwo za a yi ko? In ɗora? Ta faɗi tana ɗaga kai ta kalli Abida da ta girgiza mata kai. Fa'iza ta ce ayyar ta yi waya, mu siyo ƙuli-ƙuli a daka. Ta riga da ta siyo gurasa kuma da yawa. To ita za mu ci da daddare. Wani ƙayataccen murmushi da ya fito daga ƙasan zuciyar Sa'adatu ta ƙawata fuskarta da shi. To ki je ki zauna kawai.
Bari in yi waina fulawa. Kai Abida ta girgiza. Bari in soya. Ki fara gurza min kwakwa kafin suna nasu gama aikinsu sai su taya ki. Yau ba ta yi mita ba ta tashi saboda farin cikin gurasa da za su ci. Amma babu abin da ta tsana irin gurza kwakwan nan. Zai wahala ka yi ka tashi ba tare da ka gurji yatsu ba. Dama tun sanda ta ƙone da siga ba ta ƙara nafa inda ake aikin kwakumetin ba. Sai dai ta tsaya a gurza kwakwa da ta ya ɗaurawa. Ba ta sani ba ko don sana'ar gidansu ce shi sa ba ta dame ta ba. Ko ba ta aka sai ta yi sati a jikin jakarta tana ajiye da ita. Yau cikin nishaɗi take aikin. Suna hira da su Fa'iza da take aikin zoɓanta. Tana ganin wani gefe cikin ɗan bokitin ya fi sauran kauri da jin sukari da ma duk wasu flavor da take amfani da shi. Ni dai ina son roba ɗaya, amma na cikin ɗan bokitin can za a ɗibar min. Cewar Sa'adatin tana ƙunshe dariyarta. Fa'iza ta harare ta tana ɗauke kai kamar bata ji ba. Ta san wa za a zuba na cikin bokitin. Abdallah ne, robobin shi ma daban suke. Guda biyu haka za ta cika masa. Shi kuma sai ya ce sai ya ba da kuɗi. Haka suke wannan drama yanzu. Fa'iza ta ɗauka tana ɓoye abin da take ji akan Abdallah. Ta ɗauka babu komai a fuskarta idan yana waje da ya wuce matsayin shi na yaya. Ashe ba haka ba ne. Kuma kin san ba shi da budurwa? Sa'adatu ta faɗa mata wani dare suna zaune. Wa? Ta tambaya zuciyarta na bugawa. Ya Abdallah mana, kuma ni ina jam'iyyarki. Ko ma yana da budurwa sai na rushe gwamnatin ta na kafa taki. Ta ɗan yi jim kamar ba za ta amsa ba, saboda bata ma san me za ta ce ba. Na fa gani, kuma bana jin ni kaɗai ce Fa'iza. Kowa ma ya gani. Ya Abdallah ne ƙarshe, amma tunda ya ganki shi kenan. Alhamdulillah. Sai ta mai da bakinta ta rufe. Kalaman da ta yi nufin faɗi suka koma mata. Ya ganta? Da gaske ya ganta? Ya kalle ta da irin idanuwan da take kallon shi? Anya kuwa? Yanzu yana kallonta in zai mata magana dai. Saɓanin da, zai amsa gaisuwarta ne a taƙaice ba tare da ya kalle ta ba kuma. Yanzu bayan gaisuwar yana tambaya ta yadda ta wuni. Yana tambaya ta Islamiyya. Yana ɗan tsaya kamar yana neman abin da zai sake tambayar ta don su ci gaba da magana. Jiya dai da ya sake shigowa ya ganta, ya ce zoɓon yau ya fi na kullum daɗi. Ko an ƙara wani sinadarin ne? Sa'adatu da ke gefenta ta raɗa mata sinadarin soyayya. Tana saka wata matsananciyar kunya lulluɓe ta. Duk da ta san Abdallah bai ji ba, da kyar ta iya girgiza kai tana furta babu abin da na ƙara yaya. Ya yi murmushi yana jinjina kai. Ai kuwa ya yi daɗi, Allah ya ƙara kawo ciniki mai albarka. Ta amsa da amin, tana wasa da yatsunta. Ta karanta labarai kala-kala na soyayya. Haka ta kalli fina-finai mabambanta. Ta ɗauka ta fahimci menene soyayya. Hasashenta bai hango mata wannan bugun zuciyar da giccin Abdallah kaɗai kan haifar mata da shi ba. Yadda murmushi kawai idan yi ta san domin ta ne, sai jikinta ya ɗauki ɗumi. Da ake magana ma akan faɗawa soyayya daga kallo ɗaya, dariya abin yake bata. Ashe da gaske ne, yana faruwa da gaske. Sun zo gidan nan, filin da aka tanada a zuciyarta don soyayya wayam ta shigo da shi. Kawai ta ɗaga ido ta sauke akan Abdallah, ta sauke tare da jin shi zaune a wannan filin. Ya buɗe baki, muryar shi ta dare cikin kunnuwanta, tana sa ta jin kamar ya sake samun wasu wajaje ne banda iya filin nan. Ya miƙe ƙafafu sun ƙarasa wani waje da bata san da zaman shi ba. A hankali kuma, ranaku suke wuce mata da mamakin yadda za a ce har yanzu Abdallah yana samun sababbin wajajen zama a zuciyarta. Zuciyar nan fa, tilan zuciyar da bayan shi akwai wasu abubuwan daban. Dama tana da girma ne har haka? Ko kuma a ce a cikin ƙirjin nata ma ba duka ba ne ta mamaye. Zan samu zoɓon ko ba zan samu ba in haƙura. Maganar Sa'adatu ta fusgo ta daga tunanin da take. Yau ban niyyar siyar miki bato, ki aika gidan Namadi. Nana ce ta kwashe da dariya. Tabɗi! Ai ko su ma nake aka watso min zoɓon gidan nan na farfaɗo sai na yi wa jikina saɓi uku. Dukansu ne suka yi dariyar wannan karan. Tsakani da Allah har mamaki nake da mutane ke shan zoɓon gidan nan kuma su kwana lafiya. Ranan fa na je wuce na ga an siyo wani mutum. Da ya ɗaga roba ya kafa kai sai da hankali na ya tashi. Fa'iza ta ce, Sadiya na karɓe zancen da faɗin su ƙazantarsu ta yi yawa. Duk unguwan nan bana jin akwai yaran da suka kai na gidan nan dauɗa. Hira suka ci gaba da yi. Da suka ƙarasa aikin zoɓon suka kama Sa'adatu gurza kwakwa. Da aka yi magariba kuma dakan kuli-kuli suka hau, wasu na yanka sauran kayan haɗin gurasa. Dan Sa'adatu ƙal take jin shi. Da aka aiko kiranta a waje ma haka ta ce aje a ce ba ta nan. Dan bata tuna sun yi da wani zai zo ba. Sai ya sake aikowa wai dan Allah ta yi haƙuri ta fito, magana kawai za su. Ta ja wani tsaki. Ki je ki ga waye.
Fa'iza ta faɗi tana kallonta. Ni fa ban yi da wani zai zo ba yau. Fa'izar dai ta taushe ta. Ɗan hijabin Fa'izar ta sa ta fita, girarta a sama. Ta turo bakin nan don bata so fitar ba. Ta kuma saka a ranta sallama shi kawai za ta yi tafi. Sai dai waige-waige ta fara yi don bata ga kowa ba, sai mota da ke tsaye a gefen gidansu. Ta ja siririn tsaki tana shirin juyawa, ya yi saurin buɗe murfin mota yana faɗin Sa'adatu. Da mamaki ta kalle shi, ya fito daga mota gaba ɗaya, jikin shi sanye da shadda da hasken ƙwayayen lantarkin unguwa ya ƙara ɗaukar ido. Baki ne mai matsakaicin tsayi. Afuwan, ya furta yana ƙarasa inda take tsaye, sai ta tsinci kanta da gaishe shi, ya amsa yana sake faɗaɗa murmushin shi. Ki yi haƙuri, na miki wani irin zuwa. Har lokacin mamaki take. Ita ce aka zo wajenta da mota yau? Ya aka yi tun safe bata ji a jikinta akwai bambanci tsakanin yau da sauran ranakun ba. Ba ma komai da yake faɗa ba ne yake ƙara sa kunnuwanta. Ta dai ji ya shigo unguwar wajen abokin shi ne ya ganta. To suna sauri shi sa bai tsayar da ita ba. Sai yau da ya dawo ya bincika aka nuna masa gidansu. Tunani take wane ne abokin shi a unguwarsu? Akwai masu abokai irin wannan dama a unguwar? Ki yi haƙuri ki bani nan baki, in ya so sai mu magana, ki bani lokacin da zan zo. Ya ƙarasa yana zura hannu a aljihu, ya fito mata da wata waya da ta san hasashen tsadarta ta wuce lissafinta. Ta kuwa saka masa lambar, yanayin da take ji yana hana ta taɓuka abin kirki. Sai ta ji kamar ana kallonta. Ta ɗago ido ta sauke akan Tahir, da za ta rantse ta sake rantsewa ba ta taɓa ganin fuskar shi a irin yanayin da take gani ba yanzu. Wani yanayi da ya ƙara bugun zuciyarta gudu, musamman da ya ga ta gan shi, ya ja hannuwan shi duka ya saka a aljihu yana kafe ta da idanuwan shi. Sai ta ji kamar ya kama ta tayi wani abu ne ba daidai ba, kamar babban laifi ne tsayuwa da saurayin nan da ko sunan shi bata ji ba har yanzu. Za mu yi waya, ga yayana nan kar ya yi min faɗa. Ta ƙarasa maganar muryar tana rawar da ta bata mamaki. Zan kira, duk da baki tambaya ba har yanzu, suna na Yaƙub. Kai Sa'adatun ta jinjina tana sake kallon inda Tahir yake tsaye. Sai da ta ga Yaƙub ya shiga motar shi ya kunna ya ja, sannan ta ɗan samu nutsuwa. Sai dai tana kallon Tahir ɗin ta ga ya juya. Ya Tahir! Ta kira tana bin bayan shi da sauri har ta kusan kifawa saboda tuntuɓan da ta yi da dutse. Sai dai da ya jiyo sai ta tsinci kanta da matsawa taku biyu baya. Ta san ba zai taɓa ɗaga mata hannu ba. Ba ta ma jin Tahir ko ƙannen shi ya taɓa duka. Yanayin da ke cikin idanuwan shi ne suka sa ta son samar da tazara a tsakaninsu. Ya Tahir, ta sake furta cikin rawan murya. Sai dai bai ce komai ba, kallonta kawai yake. Duk wani kwatancen so da yake mata yana taso mata. Bai taɓa rubuta jarabawa da karsashin da ya rubuta wannan ba, saboda yana jin ita ce ta ƙarshe. Duk wani buri da yake da shi a kanta zai cika, musamman da Bashir ya ce masa ko yana da ra'ayin aikin force. Har ran shi ba shi da wannan ra'ayin, bai ma taɓa hango shi da kaki ba, saboda mutum ne shi da baya son hayaniya. Amma yanayin ƙasar nawa ka sani wa ya san ka, samun aiki mai ƙwari wahala yake. Ga Aminu nan ya gama bautar ƙasa sai fafutuka yake ta faman yi. Babansu da ya karɓi takardun shi ya ce wani abokin shi ya ce ya kawo, za a samo masa aiki a GT Bank. Shi kuwa anya zai iya aikin banki? Akwai takura sosai duk da ba laifi albashinsu yana da kyau. Anya aikin force kuwa ba shi. Kai Bashir ya jinjina masa. Ni ma mai gida ne fa yake min magana. Ka san ana ba shi damar kawo sunayen mutane lokaci zuwa lokaci. Da ya min magana na ce zan tuntuɓe ka ko kai ma kana so. Da mun karɓo takardunmu sai mu bashi. Numfasawa yi. Ina jinjina abin ne, don ban taɓa hango ni a kaki ba. Bashir ya dariya. To ni an ce maka na taɓa hango ni ne? Amma Mariya ta mun halacci, ko kai ka sani. Shekara 5 ba nan ba ce. Bayan ga wanda suka shirya nan suna ta fitowa, amma ta kafe sai ni. Idan na tsaya ruwan idon aiki zan ƙara sa ta wani jiran ne. Tunda wannan ɗin ya zo watakila shi ne mafi alkhairi. Sosai yake juya maganganun Bashir. Sai fuskar Sa'adatu ta faɗo masa, sai ya ji dariyar nan tata a cikin kunnuwan shi. Banda dai polis, kowanne, amma banda ɗan sanda. Ya tsinci kanshi da faɗa, kuma duka saboda ita ne. Wuta mai ƙarfi aka kawo da ta yi musu barna, har da wayar shi a ciki, shi yasa jiya bai kirawo ta ba. Ya danne zuciyarsa ne sanin yau dai zai ganta, zai kuma buɗe mata sirrin da yake zuciyar shi. Wani abu kuma na ƙarfafa shi da cewar ba za ta tankwaɓe soyayyar shi ba, amma sai ya ganta tsaye da wani. Sai ta taso masa da wani kishi da bai taɓa sanin yana tare da shi ba. Dan har wani duhu-duhu yake gani, zuciyar shi na raɗaɗi kamar an kara masa kyandar ɗin da yake ci da wuta. Ya Tahir, Sa'adatu ta kira da roƙo a muryarta. Karin katse miki soyayya Sa'adatu, ki je kawai. Shi ne kawai abin da ya iya furtawa, idanun shi a cikin nata da yake hango maiƙon hawaye. Wallahi ban ma san shi ba. Kaga ya tafi. Ni ban san shi ba. Sai da na ce ba zan fito ba. Fa'iza ce ta ce in fito in ga kowaye. Ban san shi ba yaya Tahir. Ta so mu koro masa bayanin da bata san daga inda yake fitowa ba. Kallon da yake mata na sa ta jin girman laifin da ta yi masa. Laifin da bata san za ta ji ta yi ba. Me yasa kika fito to? Kai ta girgiza masa. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ta faɗi murya tana koma cikin kunnuwanta da wani irin yanayi. Kwakwalwarta na son jefo mata tambaya da ba za ki sake mai ba. Tsayawa da Yakub ko tsayawa da kowa duka? Me kike cewa? Ba shi kaɗai ba. Tahir ya ce yana ƙara saka idanuwansa a cikin nata. Kowa ma. Ya ɗora da bana son in ganki da kowa saboda ina son ki. Ƙafafuwanta rawa suke mata. Wani yanayi ya lulluɓe ta. Ba iska ake ba, kalaman Tahir na ƙarshe ne suke fifita ta. Abin da na zo in faɗa miki kenan yau Sa'adatu. In ce miki ina son ki. Ta ga alamu ba ƙafafuwanta kawai yake neman kashewa ba, har numfashinta yake farauta yau. Sau nawa ta saso kanta da shi, sau nawa ya haska a idanuwanta ya dishe, ya kuma sake haskawa. Sau nawa Abida ta yi mata magana akan Tahir ɗin. Ta tambaye ta ko soyayya suke saboda tana tsoron abin da zai je ya dawo. Ta ce mata a'a. Tambaya kuma tana saka ta hasko kanta da Tahir ɗin. Ko Fa'iza ta sha yi mata magana, sai ta ce mata ba soyayya suke ba, tunda bai taɓa cewa yana son ta ba. Ita ma kuma ba ta jin tana masa irin wannan soyayya. Yau da ya furta mata sai take jin tana shirin narkewa, ta silale ƙasa ga baki ɗaya. Ya buɗe bakin shi zai sake magana. Hon ɗin motar da aka yi a bayan shi ya sa shi mayarwa ya rufe. Yana kuma juya don ganin dalilin da zai sa a yi wannan hon ɗin, alhalin daga shi har Sa'adatun ba a kan hanya suke ba. Sai ya ga Bashir. Dama sun yi ya same shi a nan gidan su Sa'adatun ne, za su wuce asibiti duba yayin Bashir ɗin da aka kwantar. Numfashi ya sauke yana kallon Sa'adatun da kanta yake ƙasa. Za mu je dubiya da Bash. Wayata ta lalace, amma zan kira ki mu ƙarasa magana. Ta ɗago, sai dai ta kasa cewa komai. Bari ku gaisa da Bash. Ya ƙarasa magana yana taka zuwa wajen motar. Sai Bashir ɗin ko ya gyara fakin, ya fito yana ƙarasuwa inda Sa'adatun ke tsaye. Malama Sa'adatu, barkanki da dare. Ɗaga kai ta kalle shi. Ta ji Bash a bakin Tahir har ta ɓace lissafin lokuta. Ta kuma saso shi a kanta. Sai dai ba haka ta yi tunanin shi ba sam. Ta san za a kalli Tahir a ce yana da kyau farar ɗaya. Bashir na ɗaya daga cikin mutanen da idan aka kalle su, za ka fara tsamar abubuwan da suke da kyau a tare da shi. Kafin idan ka nutsu, za ka haɗe abubuwan nan duka waje ɗaya, kana tunanin kalmar da za ka alaƙanta su da ita. Kamar kyau ba zai ɗauka ba. Akwai kwarjini kuma, kwarjinin da ya sa ta ɗauke idanuwanta. Sannan a madadin Tahir da za a ce yana da sanyi, sanyin da za ka fahimta a kallon farko, Bashir ya yi hannun riga da wannan sanyin. Kamar ruwa ne da ƙanƙara a waje ɗaya. Ina wuni? Ta furta da sanyin murya. Ya amsa mata yana ɗora da zan ɗauke shi, ki yi haƙuri. Insha Allah idan zai dawo, ni zan sake kawo miki shi. Murmushin ƙarfin hali tai. Ba komai, ya ce za ku je dubiya ne. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kafara ne. Na gode. Shi ma godiya ye kafin Tahir ya kalle ta. To ki koma gida, zan kira ki. Jinjina masa kai tai tana juyawa. Sai dai da ta ji ƙarar tashin motar su sai ta jiyo. Sai dai Bashir ne a gefen ba Tahir ba. Ta sauke numfashi. Bashir. Bashir da bata taɓa tunanin zai taka wani matsayi da ya wuce na abokin Tahir ba a rayuwarta.
To fa, abokan hira, wane mataki kuke tunanin Bashir zai taka a gurin Sa'adatu fiye da abokin Tahir? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.